Tautau, eh, tautau. Idan shi kuma tautau shi yake mai da kansa da kansa maraya. In bai mai da kansa maraya ba, to shi kuma ba zai rayu ba. Eh, shi yasa Allah sarki yake cewa matal ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathali ankabut ittakhadhat baita wa inna buyutal ankabut labayt law inna awhal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya tsara rayuwarsa shi yanzu idan aka yi tautau a nan sai ta haihu. Ita macen ba ta haihuwa sai da namiji. Kamar yadda muka san kowace dabba tana samuwa ne da mace da namiji. Idan namijin yana so ya gina gidan da zai sa matar shi a ciki, to zai zo shi namijin ya yi wahala wajen gina gidan gaba ɗaya. Mun gane sannan shi kaɗai namijin tautau zai yi wahala ya gina gida, ya saƙa, ya yi saƙa mai kyau, sannan sai fara nemo beb. Eh, sai tafi neman asuwa, tafi neman budurwa. Gwargwadon kyan gidanka, gwargwadon irin kalan macen da zaka nemo. Da haka daga nan sai je nemo matarsa. Idan ya nemo matarsa, to sai kawo ta gidan. Kun fahimce ni? Idan shi yasa Allah ya ce wanda suka riki wani abu kuma bayan Allah a matsayin abun bauta, a matsayin majibincin lamari, Allah ya ce kamar gidan tautau yake wajen rauni. Idan yanzu kaga shi namijin dan wahala sabis ya gama wahala ya gina gida shi kadai ba da matarsa ba, sai ya nemo mace ya saka a gidan, kamata ya yi daraja ai. To daga lokacin da ya kawo macen ya sa a gidan ta samu ciki, idan ta samu ciki abin da za ta fara yi shine daga ta san tana da ciki, number one abin da za ta fara shine ta kashe mijinta. La ilaha illallah. Idan bata kashe mijin ba, ita ba ta rayu ba. To sai ta ƙoƙari sai ta kashe mijin. Idan ta kashe mijin, dama abin da take buƙatar rai shine gida ya mata. To sai ta fara ɗawainiyar cikinta, tana renon cikin, tana renon cikin. Lokacin da ta haifi 'ya'yan, 'ya'yan suna buƙatar kulawar uwarsu a wannan gidan, in ba haka za su na faɗowa. Suna buƙatar kulawar uwarsu. Daga lokacin da uwar ke kula da su, tana kula da su, tana kula da su, 'ya'yan a tare suke girma, tare ake haifar su. Daga lokacin da suka gama yin ƙwari dukansu, kowa yanzu yana ganin bai buƙatan kulawan ita wannan, bai buƙatan kulawarta. To su kuma Allah madauki sarki zai ba su wata fikra, sai su yi taron dangi sai su kashe mamarsu.